To jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da kan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin Lafiya Uwar Jiki yakan gayyato muku masana kiwon lafiya na ɓangarori daban-daban, inda ya haɗa da likitoci da nurse nurse, wato unguwar zoma, da kuma masana haɗa magunguna na fannoni daban-daban, domin mu tattauna da su akan abin da ya shafi lafiyar mu, domin mu gudu tare da ku kuma mu tsira tare. Inda ni ne Bello Yunusa zan jagoranci shirin. Yau maudu'in namu zai yi duba ne akan abin da ke haddasa cuta a gaban mace, wanda domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci ƙwararre a wannan fanni, wato Dr. Adamu Ɗanladi Dawud, wanda shugaba ne kuma shi ne ya samar da gidauniyar nan, wato Bio Prevent Consultant Limited. To, Dr., barka da shigowa cikin shirin namu.
To, barkanmu dai. Da fatan kowa na lafiya.
Masha Allah. To, kafin mu garzaya cikin shirin sosai da sosai, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗaura, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Lafiya Uwar Jiki. Kamar yacce kuka sani, mun ce yau za mu yi duba ne akan maudu'in abin da ke haddasa cuta a gaban mata. To dakta, ka ji inda maudu'in namu yau ya karkata.
To, masha Allah. Wato cuta a gaban mata yakan faru saboda su mafitsaransu kasan bai da tsawo sosai. Ba kamar namu ne mu maza ba, mafitsaranmu yana da tsayi. Daga bladder, wajen da fitsari ke taruwa, zuwa fitar da shi a mu maza yana da ɗan tsayi da dama. To amma su mata nasu gajere ne, daga bladder zuwa wajen da mafitsaran take fita ɗan ƙarami ne, bai duka dukan yayi yawa bai wuci 3 to 7 centimeters ba. To amma ka ga meters, amma ka ga mu namu maza daga bladder har mafitsaran mu za ga cewa zai iya kaiwa wajen 7 to even 15 meters, yana da tsawo namu.
Shi sa wato
Idan kuma gashi ya haɗu da gabansu, kaga gabansu a buɗe yake, namu kuma gaban a rufe yake. Sai ɗan tube ne yake, sai ka fitsar da fitsari tsar. Na so da fitsari tun da buɗe za ya fita farar kawai. To saboda haka nan shi yasa zaka ga ko wajen fitsari ma suna iya samun cuta. In yana da fitsarin ke fita yana buga wani waje da akwai cuta, sai ya dawo kuma daga nan sai su ɗauka ya shiga gindin, ya shiga mafitsara. To sai ka ji su fara cewa ko suna jin raɗaɗi a gindi, ko suna jin ƙaiƙayi, ko wani yanayin abu na fita ta gabansu, ko kuma su ce ƙanshin gabansu ya canza, yana da wani ƙarni-ƙarni haka. To so in ka ga irin wannan, lalle akwai cuta kenan ya kama ta.
To shi sa wani lokacin zaka ji ana cewa irin maza sukan iya riƙe fitsari na wani tsawon lokaci fiye da mata.
Mata, ƙwarai da gaske. Shi yasa saboda wannan bayani da na yi ɗazu cewa su mafitsarinsu bai da tsayi, da sun riƙe fitsarin in ya ɗan kai wani lokaci ko tari ta sai ga fitsari ya fita, tunda bai da tsayi su daga shi da inda ake tsaye da mafitsarin, bladder. So kaji yanayin kenan. To shi kuma wannan cutan ya kasu kashi uku. A mukan kasance kashi uku. Akwai wanda zai zama na bacteria, akwai wanda zai zama na fungal, akwai wanda zai zama na virus. To akwai wasu da suke samun alaƙa da kuma kaman bacteria, kaman fungus, kaman virus, kaman fungus duk dai, amma yawanci waɗannan kashi uku su akan kasa. To shi yasa in dai har mace ta ga irin yanayin yadda mafitsaranta yake aiki, take aiki da shi ya canza, to gaskiya sai ta zo asibiti saboda ta faɗakar. Akwai gwaji-gwaji da muke yi na mu tabbatar da kowane iri ne, sai mu ba da magani, kuma ana warkewa.
Amma akan shi cuta, akwai abubuwan da mata kan yi su da yake kawo musu cututtukan ne?
Kwarai da gaske. Kaga mun zo zamani da mata sai su ce akwai abin suke kira wai maganin gyara mace.
Irin magungunan da suke zuwa suna a anso wannan kenan a kasuwanni ko kuma
Yawwa, a ce suna sa mace ta ƙara ko ta ƙara ruwa, wato yanayin gindin ta riƙa jikewa sosai, ko a ce ta sa za ta da amrashi ma mai gida, ko ta sa zai taimaka gindin ya matse, ko kuma a ce in ta sa namiji zai ji daɗinta. To yawanci irin wannan magungunan matan za ga cewa an kawo shi, aka ce su tura a ciki. To
In suka tura a ciki kenan akwai wasu abubuwan da
To ai abin da yake ƙunshi a wannan maganin matan da har za ta yadda ta tura shi ciki, ita kada bata sani ba. In 'ya'yan cuta suka taba shi, ko shi ba kanshi akwai 'ya'yan cuta a ciki, tana sawa sai 'ya'yan cuta su ci gaba da karuwa, suna yaɗuwa a ciki. Ba zan taɓa mantawa ba, ina Mozambique a Maputo, wani safe ranar Lahadi sai aka kira na, yana da clinic a wajen, cewa in zo akwai emergency, wata ta zo. Da na je kawai ta buɗe file, da mata ta ɗauki vital signs ɗinta, komai dan an dudduba. Ta zo, na tambaye ta me ke faruwa, ta ce wa gaskiya tun ran Asabar da daddare shi da ta tura wani abu, kuma har yanzu an ci dama abin aka sa bayan kamar awa 2 ko 3 ana cirewa. To ta yi ta cire shi, ta kasa cirewa.
Ya makale a ciki.
Ya makale. So ka gani, sai na ce to ba komi, wannan abin me yake yi? Wai an ta ce mata yana taimaka ma mace saboda wajen al'amarin jima'i da mai gida. Na ce to shi ke bari in taimaka in ciro mu ga ko menene. So sai rasa ta a tebur kan examination couch mu, muka daga kafanta sama, muka sa wuta, muka sa kayan aiki, muka buɗe sosai.
Wuta kan masu kallon
A'a, ba wai wuta mai kona mutum ba, ina fitila da zamu haska.
Na'am na'am
Don ka san wajen na mata ai yana cikin waje mai a lungu yake. To za ka yi aiki a wajen, dole sai da wuta da zai haska.
Ka gani can ya ko ga komai da can ciki.
Yawa sosai. To sai muka sa fitila muka haska sosai, sai na sa speculum yake abin zamu buɗe mu gani, muka dudduba, muka dudduba, sai can muka gan shi ya makale daga ƙasa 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 ta hannun hagu. Sai muna da abin da muka kira forceps dogo, sai na tura shi, na je na kamo shi, sai na zaro shi, na ce to ke ma kin ga gashi, eh shi ne. Ya ce ta kuma.
Ta kai da kanta ta je ta sa shi
Sai da kada tura shi ne ya shige.
Ya makale ya ƙi fitowa.
To abin wani baki baki haka da kaman yadi yadi su waye. To kaga duk wani abubuwan nan da suke ɗauka 'ya'yan cuta. To ko da yake mun cire ɗin, amma ni ban bar ta haka ba, sai rubuta mata abubuwan da za ta sha da ya dan kashe 'ya'yan cuta da wanda kuma za ta shashafa a wajen. To saboda haka nan gaskiya a kula, a daina yadda da karɓar wani magani shi maganin mata.
Saboda irin magungunan matan nan, wasu ma za ka ga irin idan ka je kasuwanninmu irin na ƙauye ko na karkara, za ka ga akwai kasuwa da yawa irin masu magani. Ina ban sani ba ko ka taɓa gani irin kasuwan nan.
Ko tasha ka je kashe mota, za ga suna talla.
Suna talla maganin mata.
Sai su zo kusa kusa da kai, kai ma namiji a ce maka wannan yana gyara iyali, ko kuma je wajen mace a ce mata wannan yana gyara na mata ne. To wallahi abin zan baku shawara shine ku shiga taitayinku, domin a zamanin na yanzu yadda duniya yake, duk wani dabarar mutum zai ce ya samu kuɗi zai yi. In akwai problem da kike da shi, ki zo asibiti a faɗakar miki da kai, ki bi bayani, a faɗa miki da kai da zaki komai ya tafi daidai. Kuma duk wanda magana ke maganin mata, gaskiya fi sabilillahi, inda mace na cin abinci da kyau, tana shan ruwa, tana samun isasshen bacci, ba ta da damuwa da ke damunta, tana shan 'Ya'yan itace, su fruits ɗin nan.
Fruits ɗin nan, su ayaba.
A kai Ba wai da yawa ba ma, at least a sati ɗaya ki ci fruits sau biyu ko sau uku.
Ai jama'a,
Su watermelon, su ayaba, lemu, kankana, all these things, apple yawa ana cin su.
lemu,
At least a sati ɗaya ki ci sau uku ko sau huɗu, insha Allah karke da kanki zaki ga jikinki ma zai riƙa sheki. Sa'annan kuma wajen zaki ga cewa da lafiya kalau. In da akan samu cuta kuma na biyu shine kamar a bayan gida, especially bayan gidan da za a bar shi har sai ya yi sati ɗaya ka a ce a wanke.
sannan za
Ko a gida kina barin su bayan gidan ki har sati ɗaya.
Ka ce dai bayan gida yana shi ma yana ɗaya daga cikin wuraren da suke ɗiban
Sosai. Mata suka ɗauka cuta, eh. Ko ki baki sun zo suna bayan gidanki sun tafi, to suna tafiya gaskiya sai kin wanke bayan gidanki tas. Wajen zaman da cikin nan ki sa abubuwan da ya kamata ki wanke, ki yi disinfecting din shi, ki wanke shi tas, ki ya bushe, sannan ki fara amfani da shi. Kuma in za ki fitsari, especially in a wajen aiki ko toilet ɗin da kika je da ba naki ba ne, ba ki san da ake wanke shi ba, to sai ki tabbata irin ɗan sanitation liquid ake cewa wanke hannu ɗin na sanitizer, ko kuma irin ɗan Dettol, in akwai Dettol a bayan gidan, sai ki ɗan sa ruwa ki ɗan ɗiga, sai ki goge inda zaki zauna.
sanitizer,
Ko za ki fitsari, ki tabbata cewa kina yin shi da yake zuba cikin ruwa, ba wai yana buga jikin bayan gida yana dawowa jikinki ba.
jikin abu Gara ya tafi direct.
A'a. Ya tafi direct zuwa cikin ruwa.
zuwa cikin Ruwa.
In za ki yi haka nan ya fi miki sauƙi. Sai ki ga cewa har ki gama ba wanda ya dawo jikinki, domin inda akwai 'yan cuta yana taba wanda naki yana zuwa da ɗan ƙarfi, ya taba shi ya dawo jikinki, in ya shiga wani ɓangare na jikinki kuma sai ya zama zai ba da lalura. To, wani ɓangare kuma da muke mata sukan samu cuta shine in an gama al'ada. Al'ada yakan zo da jini ne. To shi jini is a abu ne wanda ke taimaka ma 'ya'yan cuta ya riƙe su da kyau, ya kuma sa su bazu da kyau, jini. To saboda haka na lokacin da kike al'ada ya kamata ki ƙara tsabtace kanki.
Saboda
Saboda shi jinin nan in har 'yan cuta suka shiga, kin ga jinin na zuwa daga cikin mahaifa ne ai yake fitowa saboda al'ada. Baki yi ciki ba, so jini dole ya fita. Kwai ya zo ba kyankyashe shi ba, dole ya fita, riga ya lalace.
Zai fita.
To in yana fito wannan daga mahaifanki har gindin fa jini ne. To in baki tsabtace kanki lokacin sosai, kika samu 'ya'yan cuta, ki tabbata cewa jinin nan zai sake komawa da shi har cikin mahaifanki. Shi ne kuma yake ciki abin da ya sa yawanci za a ga cewa ana ce mace ta kasa haihuwa, saboda in cutar ya shiga jikin jinin nan har ya bi cikin gindi, ya shiga madogaran bakin mahaifa, ya shige cikin mahaifan, to zai bazu kuma cikin 'ya'yan tubes ɗinta.
Zai kakkawo.
Zai je sama, yana zuwa na sama sanda infection kawai, tubes ɗin sai su dakale saboda cuta. So suka dakale, kaga ba da za su fito da kwai da kyau, ba da za a yi abu ba su tafi da kyau da za a iya samun ciki. So za a ga ba da damuwan samun ciki. Saboda haka nan cuta shi gaskiya ba abu ne da mace za ta ɗauka da wasa ba. Kullum ki tabbata kina mataka da za ki ga cewa kin tsaftace kanki da kyau. In kina yi da kyau ne sau biyu ko sau uku a rana ɗaya, to ki tabbata kina al'ada ya ƙaru ya zama sau biyar ko sau bakwai.
Wanda idan ta
Eh, kamar kin je fitsari, to ki tabbata cewa kin tsaftace kanki da kyau, yadda jinin nan ki tabbata at least ɗan kaɗan da ke ɗan rage wannan kin wanke shi tas, bai da wanda zai samu alaƙa da wani abu da ke cikin gindi zai koma da shi ciki. Domin in kika bari har wannan ya shiga cikin jikinki, to gaskiya akwai damuwa ƙwarai.
Zai haifar da rashin ma samun Haihuwa, samun ciki da haihuwa.
Haihuwa, samun ciki. Mu kanmu likitoci gaskiya wannan yana ba mu wahala, saboda ka je ka yi wannan gwaji, ka yi wancan gwaji, ka yi wannan, ka yi wancan, har akwai wanda sai mun sa a wacin TV mun duba da endoscopy muke kiran shi, a duba a gama zai na mace ga mafin gaskiya ga sha tattoshe saboda 'ya'yan cuta. To sun ci sa muka yi muka endoscopy din, ana tura dye, daɗi yakan buɗe shi, daga nan aka samu ciki sai a haihu. To amma Gara a kare da ce a bari har bai faru.
Ta Bature ya ce prevention is
is better than cure. Gaskiya. To ni ai I'm a preventive physician. Ni likita ne wanda ke da kwarewa a fannin karewa daga cututtuka, daga samun lalurori na dan adam.
Sa sunan ya zama Bioprevent.
Bioprevent is bio is life. Prevent, life prevention consult limited. So Bioprevent Consult Limited, abinda muke kenan a wannan outfit din nawa.
Masha Allah.
To another aspect da ake samu ciki samun cuta shine wajen jima'i. Wato wannan dole mace ki kare. In har ya zama na cewa za ki yi jima'i kuma baki tabbatar da wanda kike jima'in nan da shi yadda yake ba, ba mijinki ba ne, ko ba gaskiya ba? Tun da ko za a yi aure, mai ake cewa? A je a yi gwaji.
A je a yi Gaskiya ne.
a ga akwai HIV, akwai hepatitis B ko C, akwai syphilis, ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
Akwai gonorrhea.
Duk wa'annan an tabbatar da an kawo
To ana tabbatawa babu shi, ita ma za a mata gani ko tana da ciki.
Wannan haka yake.
To me yasa kake da kawai ƙato wul kawai ya zo kawai ya jaki ya je amfani da ke ya tura miki 'ya'yan cuta, bai sa ma kororo roba ba? In yana da wani cuta, ke san ke gindin ki a buɗe ki, kamar da na gaya muku, yana cikin jima'in nan ya riga ya tura miki abubuwa ta maniyin shi, shikenan ya zauna har abada ba zai fita ba. Lunguna lunguna suna nan da yawa a cikin mabina din farjin mata. Akwai posterior fornix, akwai lateral fornices. Ka gani, cikin duk wannan ya shiga zai tsaya waje ta yaɗuwa ne kawai abin shi.
Shi ba ruwan shi da ya shiga kawai.
'Ya'yan cutar. A ya shiga, ya shiga kenan. In baki bada kai ba, ya ba shiga kamar zai bada ciki, ya wuce ta mahaifa kawai, ya zauna a mahaifan shi kenan, sai ya shiga jini.
fama da Magunguna.
To.
Kullum.
So shi ma yana easy, very easy ma kan ɗauki cuta ta wajen. To wani abu kuma da yanzu zamani ya kawo da da mu yana daɗewa kamar mu ga irin shi a ta wajajen mu Afirka, shine masu lesbianism, maɗigo.
Maɗigo kenan.
Sai ka ji masu cewa suna scissors, mace zo ta haɗu da mace su yi haka, ita tana nan tana nan a gaban juna. To in dama tana da wani cuta, ita ta kika da ta miki wannan abin, to har abada ke ma kin samu cuta.
Subhanallah.
That is it. Na kuma shi farjin mace, a kowane lokaci muna cewa aje a yi, aka ce a zo a yi test, akwai muke kira swab. A ɗauki swab a ciki ɗan secretion ɗin ta ɗauka haka, sai mu zo lab mu duba.
Shi swab ɗin ya zuwa Ne
In muka duba wannan stick ne. Stick ne, stick game da kaga abin kunne.
Kunne,
To haka dan dogo ne shi, yana da auduga kamar da kunne. To sai mu ɗau ɗibi abin da ɗin secretions ɗin mace, wato ruwan da ke cikin gindi, sai mu ɗauka.
Da ke
To a kowane lokaci ka ɗauke shi ka kai shi lab ka yi test, sai ka samu 'ya'yan cuta. Akwai wanda normal suna nan, kamar su E. coli, staph, suna nan normal ne su da normal commensals ne, suna nan normal.
Su wayannan suna nan? Amma ba su da Cutarwa.
Ba su cutarwa. Kuma za ga yawan su bai kai da za a ce suna da yawa in akwai cuta ba. To in akwai cuta, zai ga cewa har za a ce an ga a microscope more than 5 horsepower na microscope. Once ya wuce 5, ya fara cuta. To saboda haka nan ke baki san yadda ne nata yake ba, ke ma bata san naki ba, ku zo ku ce kuna wani maɗigo da juna. Ta daga nan sai ta harba miki ko ke ma ki harba mata.
Harba mata.
And in ya faru kuma da hankali da hankali, sai ka ji wari ma ke fara yi tukunna gindin, amma sai su ta ɓoyewa, ka ga su yi ta wankewa ko su kasan suna jin kunya ma su je su zo asibiti ma su faɗi.
Eh, su ce abin da yake.
Ko ya su mata suna jin, in fact sun fi so su samu maza su ga da su samu mace 'yar uwansu.
Wow, haka abin yake?
Haka yake, domin su mata 'yar uwansu suna ga ba su ɓoye sirrin su ba.
Kuma haka
Amma kaga mu maza ba ruwanmu, infection nawa za ka gani
a wurin ma in kana ana gaya ma in kana da abin da za ka iya yi ka taimaka shikenan ka wuce.
ka taimaka mata kawai ka wuce abinka. Shikenan. So sai ka ga cewa su ɗauki wannan cutar a jana wani kare-kare, a jana wankewa, a ɗauki su humra ana shafawa, a ce ai zai tare mu kai wari.
Warin.
Kaza ƙarya ne. Sai dai in ba wannan warin ba, wannan warin na cutar gindi, in dai kina da shi, wallahi ki fito ki zo ki samu magani. Akwai magani da muke bayarwa, kuma tura shi ake yi kwana 6. In kika tura, insha Allah Za ki rabu da shi, ke ki ji sauƙi, kuma ya kare ki daga bata miki gindinki da mahaifa. So me yasa za ki zauna da shi, ki ce kina wani sa turare? Turaren me? Turare ma in kika sa ko sai kika sa, zai iya taye miki ma cikin gindi ne.
Kuma shi ma turaren, yawwa, akwai wani side effect din da yake da shi.
Zai iya taye in kika sa concentrated turare, kika sa akwai da suke ce wai oily perfume, kika sa shi haka nan, sai ya tale miki gindi. Kika samu cuta kuma a cikin gindi, ai ya saki ɓaci kuma. Cuta bisa cuta kuma. Ta saboda haka nan kyan shi, inda kin ga yanayin abin da ke fita a gindinki ya karu, normal secretion ɗinki ba shi ba ne ya karu, ki zo asibiti. Ko kalan shi ya canza, ki zo asibiti. Ko kin ga fara kawo fari fari farin abubuwa, ki zo asibiti. Ko kin ga kanshin shi ya canza, kanshin gindinki ya canza, don kowane da irin kanshin jikin shi ko gindin shi ta sani. In kika ji ya canza, to wallahi akwai problem, ki zo asibiti ki faɗi kawai.
Dole ya kamata
Kai ba wani kunya cikin wani al'amarin fa, domin maganar cuta in kin bar shi ya daɗe, to the more za ki samu complication. In aka samu complication kuma, nan ne akwai illa. Kamar da na faɗi, zai toshe mahaifa, ba za a iya samun haihuwa ba. To ya za ki bari irin wannan ya faru? Ko kuma ya toshe ma, ko da bakin gama haihuwa ma, ke ta jin ciwo kawai a ƙasan mara, saboda cutar zai sa abubuwa suna daskarewa a wajen, suna taruwa, ya yi miki nauyi. To duk wani abubuwan bai kamata ba.
To dakta, yanzu wani lokaci ne da za mu ɗan je hutun ɗan takaitaccen lokaci don mu ma mu ɗan numfasa kafin kuma mu dawo.
To, masha Allah.
To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci.
To, masha Allah.
Idan muka dawo, shirin zai ɗaura, a dakace mu. To masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To dakta, sannu da dawowa daga cikin hutun namu na takaitaccen lokaci.
To masha Allah.
Kamar na ji kana ɗan ƙara wasu bayanai akan abin da ya shafi shi gindin matan, akan yacce ya kamata idan suka ji wani abu, sabon abu a ciki, ya kamata a ce suna ƙoƙari suna zuwa ana dubawa a asibiti.
Asibiti. Sosai.
To amma wani irin ya za su gane su sun irin sign da symptoms ɗin da yake zuwa masu?
To wato shi yanayin cuta a gaban mace yana zuwa da alamomi kala-kala ne. Amma abin da zan gaya ma 'yan uwan mata shine, ke kin san yadda jikinki yake dama, ko ba gaskiya ba?
Kallo. Gaskiya.
Ki sake ki yi tunani kafin ki fara al'ada, ya yanayin gindinki yake. Da ki yi fitsari kin wanke abinki, baki jin kowane wari. Sai kika fara al'ada, aka koya miki da zaki gyara tsaftace kanki, still kina yi ba wani problem. To once kika ji yanayi ya fara canzawa, ko ki ji kaikayi, ko ki ga fari abu yana fita miki kamar ruwa ruwa, ko ki ga fari abu yana fita miki kamar guda guda, kamar awara awara, ko ki ji kanshin shi ya canza, kina buɗe gindi zaki fi tsari ki ji yana wari, yana dan ɗoyi ɗoyi, to wallahi akwai problem. Ko ki ji kina fitsari kawai, idan kin dan fara fitsari ki ji zafi, to akwai damuwa.
Shi ma Akwai damuwa kenan.
Akwai damuwa. Ko ki ji bayan kin gama fitsari mara ya riƙe, ya kulle ki, da kuma duk wani abubuwan ba su zuwa. Ko ki ga jini yana fita bayan kin fitsari ko kafin ki fara fitsari, duk wani alamomin cuta ne, kin kamu da cuta.
Akwai damuwa shi ma.
Wayannan abubuwan da ke can da ke faɗi duka wayannan, kar ki je chemist. Abin da mata ba su gane ba, ko mutane gaba ɗaya ba su gane ba, shine in kika je chemist ko ka je chemist neman taimako, ko ya san shi ko bai san shi ba, shi yana so ya sai da magani ne fa.
Shi fa kawai
Zai baka abin da zai sayar maka magani kawai, ya baka ka tafi, saboda ya sai da magungunan shi. Balantana zamanin mu na yanzu, ya zaki zo ki ci gida neman taimako, ga magani na ma ba customer, a ce ya bari ki wuce? Ai dole ya sayar miki.
Ba zai bari ba gaskiya.
Dole ya sayar miki. To wautan naki ne, sai ki je ki sa wannan, ki sa wancan, har sai an gama kashe kuɗi a kemis, abin ya ta ga ba gaira ba sabar, ya ki tsayawa sa da sai ki zo ki ce bari ki zo asibiti. Kuma sai ki ki za su sai likita ta miki da me kika sha, da me kika amfani da shi, sai ki fari, sai mu ga cewa duk shirme ne kawai.
Ba yi address abin yadda ya kamata ba. Amma asibiti number one ma da za mu yi kafin mu fara ma baki wani abu, za mu ci a yi test, a cire wani abu daga ciki, a cire wannan secretion, a je a yi test, ko a ɗabi fitsari a je a yi test. Amma tun da mun san yawanci abubuwan da ke kawo su, in muka cire muka je muka yi test, kafin test ma za mu sake wani magani zaki sha. To wasu sai ga da sun fara sha sun warke ma, su dawo ma su ce maka su karɓi result ba za su zo ba, sun tafi.
Su kawai tun da buƙatar su ta biya, su ba ruwan su can.
Ba buƙata ta biya kawai, wai za a je asibiti kuma? To kuma ba haka ba ne. In kika zo ai at least likita dan gaya miki gashi gashi ga abin da muka gani, amma maganin da bakin nan Allah ya sa shi ma daidai ne, kin ga ya yanzu a na warke, to alhamdulillah. Sai kuma sake baki advice ke da zaki kare against irin wannan abubuwa. Wato asibiti a je a ga likita ba wai ma dole sai da cuta ba. Zaki iya zuwa asibiti ki gan mu saboda me? Mu faɗakar da ke da zaki kare lafiyanki. Mu faɗakar da kai yadda zaka kare lafiyanka da lafiyan iyalinka da lafiyan yara. Minti nawa ne duka? Amma sai a bari sai an samu ciwo an galabaita sannan ci za a je a ga likita. To duk wani abubuwan gaskiya kamar mu gyara su mu bari.
Kuma dakta, ina ga ai idan aka ce ciwo ma yana matakin farko, kafin ya kai ga wani matakin can nesa, ya fi irin Saurin warkewa akan a ce an bar shi ana tare da shi.
saurin warkewa. Kwarai da gaske. To ai shi yasa in aka zo asibitin suna tsoron meye, ni ban ma sani ba. Tunda dai shi likita dama yana nan da ya taimaka.
Gaskiya ne.
To ka zo ko kin zo kin faɗi problem ɗinki, an ce miki je ki yi kaza, ki yi kaza, dole zai gwada ki ai. Ba kamar chemist ba ne, ba wani gwaji chemist zai miki. Kamar ki gani kina ji, kina jin kaza, shi ma fa mai lafiya likita yake zuwa ya gani. So ya za ki zo ki kai kanki irin wannan problem ma chemist? Kuma wannan wajen fa waje ne ake ce mahaifa ne, daga nan fa ke tafiya mahaifa ya zama ya ci a yi ciki a haihu.
samun Gaskiya ne.
To ai ko ba wajen da za a yi wasa da shi ba ne. Saboda haka nan shawara na shine don Allah a riƙa lura in an ga problem kafin a ce ko wata ta ce maki ai na samu irin shi, ga abin da likita ya bani na sha, ko ga abin da likita ya bani na yi na amfani, ke ma ki yi amfani da shi, ba ruwanki. Daga ke sai likita, ki je ki samu likita ki mishi bayani. Kar ma ki ga ma kawarki ko wasu iyayenki ko waye ki ce ka ba na jin daɗi, ina so in je asibiti. Saboda kawai wata da rake ta ce ai ga wani da shi, ai dai wannan ki sa wannan. A'a, kowane ciwo na da alaman magani za a bayar ya warke. Ki je a duba ki, a baki magani, ko ya tafi daidai. Kin ga kin samu confidence cewa kin je kan kin lallai an duba ki, wani san abin da gida an baki magani kin warke.
Gaskiya ne.
Sai ki ga in ana haka ne sai ga komai ya tafi daidai. Domin me? Akwai wasu maza in baki mai da kai saboda irin wannan cutar ma sai namiji ke miji riƙa gudun ki.
Wallahi ko ana ka samu irin wannan sosai.
Saboda kina Yana zuwa yau yi jima'i da ke, kina ga kin sa tare ba tare ba, in kin ga dama ki sa dan goma, ki ta sa dan goma kowane saƙon kuna tare da shi. In dai har jima'i ne yana shiga yana jima'i da ke, wannan warin sai ya fito kuma yana ji. Wani wallahi in ya ji wannan ya guje kenan har abada.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka nan ba abin wasa ba ne wannan abin. Shi yasa irin wannan maudu'in gaskiya yana da kyau a riƙa yi ana faɗakar da mata, Allah ya sa su gane. Kuma ba kunya ba tsoro, saboda mai in a waƙa ce cuta ne to
Ba fa mutum wai kafi kowa.
Kowa zai iya samu. Ni da nake nan yanzu nake muku magana ina samun malaria.
To.
Eh, nakan samu, in fact ina da ulcer, wallahi ina muku magana.
To kun ji ma to dakta ma.
Kuma sai in zauna in sha magani da ya kamata. Kuma ba ni nake ganin ka in ban lafiya, ni ma wani likita nake zuwa gani. Ina da likita na kwararre da in ban lafiya zan je in gan shi, ya ga sai abin da ke ce ka je ka yi test ya duba. Ɗazu ɗazu na dawo an ja min scanning na prostate. To ni zan maka na scanning na prostate ne na iya ma ba zan maka na ko na yi shirme shirme zan riƙe.
Dole sai ka nemo kwararre.
To ka gani, to saboda tunda ni ma likita zan je wajen wani likita ne ya gani, to me yasa ke ba za ki je likita ya ganki ba? Me aka kuma ga mana mu musulmai, idan akwai lalura a je wajen masana, ko ba ka ba?
Wannan haka yake.
Saboda haka nan shi likita ai dama yana nan saboda shi masani na ta fannin lafiya, a je wajen shi a samu bayani saboda komai ya tafi daidai. In kuntum la ta'lamun, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ta.
Dan Ubangiji ma kafin ya saukar da cututtuka sai da ya saukar da magungunan su.
Ya ce akwai magunguna Sosai.
Wannan gaskiya ne.
To kuma abin da zan sake jawo jawabi ga mata shine idan har aka ce Akwai cutar ba mai zaki ce zaki ɓoye ma kanki ba ne ke kadai. Da akwai cutar da zaka ga likita za a ce sai an kira mai gida saboda shi ma ba shi treatment. Dan Allah ki gaya mishi kuma ki faɗakar da shi cewa wannan cutar likita ya gaya miki, don dole za mu gaya miki possible yadda kika samu ci za mu gaya miki. So in kin sai ki gaya mai gida ya zo shi ma ya sha magani. Wasu ma muka rubuta ce ga mai gida, ba sai ma ya zo ba. To an bayar mai gida da Allah a taimaka a yi comply. Da yawanci a bayan gida ma sukan samu, yawanci kuma ta je ta sa irin wannan abubuwan da mata. To sai ki je ki gaya mishi gaskiya saboda kare ce ko kin je ki wani fasikanci ne a waje. To
Gaskiya ne.
in muna haka sai ya ga cewa an zauna lafiya, mace lafiya, mai gida lafiya, ko na tafiya da kyau. Da fatan Allah ya sa mu gane mu daɗa gyarawa.
Amin. To dakta, ta yaya kuke taimaka musu idan suka zo wuraren ku a asibiti?
Very good. Idan mace ta zo da maganan cuta a gabanta, ko tana ganin abu na fita, ko tana jin zafin tana fitsari, ko a ce an mata fyaɗe,
Na'am.
Ta kaga duk yana cikin abubuwa, duk guda ɗaya ne suke suna tare ne haka. To dole abin da za mu fara yi shine za mu counseling ɗinta tukunna, mu tabbata cewa ta gane cewa fa wannan abin ba wai ita ne kaɗai ya sama ba. Kaga amfani zuwa wajen likita kenan.
Na'am.
Zan kwantar mata da hankali ta san cewa irin wannan abin yakan faru da mutane da yawa, ba ke kaɗai ba ne. Saboda hankali ta dawo jikinta, ta san cewa abu ne kan faru da mutane ma da yawa. So da ya faru da ita ba abin damuwa ba ne.
Ba sabon abu ba ne.
A'a, kar ta damu, ta kwantar da hankalinta, kuma ga yadda za mu yi mu samu mu gane bakin zaren, kuma mu ba da kaza da kaza a taimaka.
zaren.
To yawanci mukan ce a ba da fitsari, a yi gwajin fitsari, don ya daga maka su su a buɗe yake da fitsari ta ne yake fita. So in har ta fara samun cuta a gabanta, yawanci yakan infecting urethra, daga nan ya shiga ma bladder. So yasa wata zaki suna ce suna jin zafin suna fitsari. To saboda haka nan fitsari muka gwada shi, zamu ga yan cuta a ciki. To sai kuma muka yi mu yi swab test, a ɗauki daga cikin gindin, sai a ɗan ɗauki secretions ɗinta, wato ruwa da ke fita ɗin, sai a ɗauka, sai a je lab shi ma a duba. To muka ɗauki jini ma saboda mu duba mu gani don akwai alamar cuta ɗin, cutar ya daɗe a cikin jini, za mu gani.
Za a gane.
Eh, zai nuna mana in cutar less than 2 weeks ne, if more than 2 weeks, akwai abubuwan da za mu gani ta cikin jini. To mun gani yakan taimaka wajen irin maganin da za mu bayar. In sabon sabon cuta ne kuma za mu bayar nan da nan ya ci gaba da warkewa. In ya dan daɗe, akwai da za mu bayar, saboda ba za ka yi ba da cutar da ya wuce sati 2, maganin da za a sha ga dole zai wuce sati 2 shi ma, saboda ya kashe shi da kyau. To amma sabon cuta nan da nan ka bayar magani ma sati ɗaya sai ga komi ya tafi.
Wannan haka yake.
To in na fyaɗe ne, kaga dole sai mun gwajin HIV, syphilis, gonorrhea da kuma HIV da hepatitis B, hepatitis C, don mu tabbata cewa ba a riga an cuce ta da wayannan cutan through fyaɗe ba. To kowanne in result ta fito, za mu yi counseling patient, kuma mu sake gaya ma patient da hankali, yadda patient zai gane cewa ga abin da ya same shi, ga abin da ya same ta, ga matakan da za ta bi, komi zai yi daidai.
kwantar mai da
To insha Allah da haka sai ga an taki nasara, sun warke, su kuma shiga yanayin rayuwarsu da ya kamata ba tare da kowane complication ba, insha Allah.
To amma kukan samun wani taimako ne ta ɓangarorin gwamnati ko wasu ƙungiyoyi NGOs da yaka da sauransu?
Eh, to kaman irin maganar cutan gaban mata wanda akan samu yawancin taimako ya kan zo kaman a ce kansa na cervix, wanda shi yakan faru ne idan har mace zama yayin cutan virus da muke kira human papilloma virus ya shiga jikinta. To shi wannan human papilloma virus shi ke sa kansa na cervix din. An kuma shi wannan kansa na cervix din na kansa ne na wato bakin mahaifa. To shi wannan kansa din Yana da mugun illa, domin in har mace ta same shi, yawanci a nan Afirka ma, Nigeria ma yana ciki, sai ga cewa kafin ma yi diagnosing ya riga ya wuce stage da za a ci za a yi managing. Sai ga ya riga ya kai stage 2B ko 2C ko stage 3 ma, domin yawanci ba su so su fito su yi magana cewa ga abin da suke ji, ga abin da ke faruwa. Yawwa, sai ya ci su sannan su zo. Kuma shi wannan kansa, yadda muke cikin nan, mace tana da shi, sai kana shigowa ɗaki nan sai ka ji tana ɗoyi.
Kana shigowa.
Kana shigowa za ka ji kamar ɗoyin gyambo haka za ka ji, domin tun daga mahaifar yana ke zai zama kamar gyambo, ruɓewa take yi saboda kansa. So kana shigowa za ka ji, ba ta sa turare, ta turaren wuta su waye ko me, kana shiga sai ka ji shi dum ya buge ka. To kaga irin wannan, in ba imani ba, ko namiji ma ba zai iya zama da ita ba.
Gaskiya ba mai, sai dai iyayenta dai su.
To irin wannan shi yasa kaga yanzu haka an tashi tsaye ana rigakafi saboda shi human papilloma virus din. Ana ba yara mata daga shekara 9 zuwa 14, ana ba su alluran rigakafi saboda kar ko da sun zo sun fara jima'i, kada su ko da sun samu wani da ke da wannan cutar, zai kare su daga samun kansa din. Jinin jikin zai nuna cewa wannan abin shine ya shigo, sai ya kashe shi. So amfani rigakafi kenan dama. To akwai NGOs da suke taimakawa saboda irin wannan su sa don yana da tsada sosai treatment din shi da management din shi.
Da na ji irin Treatment din dole sai an samu.
To ka gani. So NGO suna nan suna taimaka su sa a riƙa gwaji, su sa a riƙa taimako wanda suka yi da shi aka cayi diagnosing, a taimaka musu har a kai ga za a taimaka su a musu aiki ma da sauransu. Akwai Cancer Society of Nigeria, suna ƙoƙarin haka. Akwai mataka na ɗaya da ake rigakafi saboda a kare. Sannan kowace mace ya kamata ta taimaka ma kanta, ta je ta yi test ɗin ta gani ko tana da shi. It's very simple, Pap smear, Papanicolaou smear muke kiran shi. Ki je a ɗauki pap smear ɗinki, test da na shigo na riga an ɗauka, an yi, an kai lab.
Kuma kila ma ba wani ɓata lokaci.
Ba wani ɓata lokaci, minti 5 an gama. Ki je kawai ki tafi gida, sai kuma ki dawo bayan sati 1 ko 2 ki zo ki karɓi result. To a lokacin ana haka nan da akai akai, wanda suke so su samu, kagan aka sani nan da nan sai matakan da za a tsaye da shi. Akwai da ake tsaye da shi, an sani da wuri yana tsayawa har abada, sai a ya mutu. Amma in aka yi bari aka jara su chemist, su maganin gargajiya, inda bai ke toshe min kai, wai shi mai gargajiya, mutum da ke maganin gargajiya, zaka ja zauna a baki hanya da dan kwandon shi ko dan kwalin shi, ya ce akwai maganin gonorrhea, akwai maganin kansa, akwai maganin typhoid, akwai Magani.
magani ɗaya.
Amma an kace ina magani, sai guda ɗaya zai baka. shi ne.
Guda ɗaya baka.
Amma duk da haka da mutanen mu wai suna nan su yarda da shi. Amma ka zo asibiti ganin kana da typhoid, maganin ka daban, malaria maganin ka daban, cancer maganin ka daban, hypertension maganin diabetes, amma shi kowanne ya baka kawai bismillah, kuma ka biya. Don Allah mu riƙa lura fa. Wallahi tallahi zamani ya zo ga cewa kar mu yarda mu yi sakainin kashi, wani ya bari kawai yaudare kawai ya kashe ka. Tunda dai maganar cuta yanzu, Allah na tuba, aka baka wani maganin cuta ta sake dankalewa, ai kai zaka mutu ne kawai.
Wannan gaskiya ne.
Ta da wanne zaka ji da shi? Da cutan da cutar yaudar kanka da kai da ka je ka bi wanda bai da ilimi.
To
Ga intanet kuma, wasu suna da wauta, sai je su shiga intanet suna duba abu. Intanet komi ilimin ka.
Ko mai suka tambaye su kuma za su sun sani.
Komi ilimin ka, kai dai ba za ka kai da ilimin likita da ya zauna ya karanci abin nan ba. Shekara nawa ya zauna yana karatun nan? Dan Allah, bayan ya yi karatun nan ya zo ya yi practical, bayan ya yi practical ya bi ƙwararru tare da shi da su yana ta koyo, yana ta koyo har ya gane kan wannan abubuwan.
Ya je wasu ƙasashen kuma ya ƙara samun
Ka ce wai za ka buga intanet ka ce kai ga abin da kawai shi ne. Wallahi mu lura.
Kuma dakta, ka san abun mamaki, intanet ɗin nan fa, idan ka shige ta ka tambaya, zai ko me ka tambaye su fa, su fa sai sun baka amsar shi fa.
Zai baka ansa ai da So ba kamar scam ne ai.
Ko na ƙarya ne.
Kamar scam ne na irin da ake bin a ce kamar a ce kaga alert, amma kuma a ce ai an tura maka kuɗi da yawa, ka turo kaza daga ciki. Kai ba ka je ka duba balance ɗinka na banki ba, sai kawai ka tura mutumin kuɗi, kaga ya cuce ka. Kuma balance bai tura maka ko ba dama, alert da ya tura maka na ƙarya ne. Eh, so Haka su shi suke scamming suke yi a cikin intanet ma.
Gaskiya ne.
Tunda dai in za ka dubi intanet, ai muna ƙoƙari mu ga cewa mun sa mu abin ɗinmu a intanet mu ma saboda mu taimaka wa mutane. In kana ne har wasu suna South Africa, su Mozambique, India, France, sukan consult ina through my internet website ɗina.
Gaskiya ne.
Because some of them mun yi aiki tare, sun na taɓa treating ɗinsu a wani waje. So idan suka ga suna da problem, they still need go to my website su aiko min da problem, sai in ce to ayi kaza, ayi kaza.
Na'am.
Amma malam, ba ka yi da magana mutum ba, kawai mutum na'ura kawai riƙa gaya maka abin da za ka yi kuma kai ka bi, ai akwai illa sosai.
Akwai wauta kenan sosai.
Gaskiya gara mu da dubawa dai.
Na'am. To amma akan warkewa ne idan aka samu irin cututtukan nan ne, ko akwai wa'inda akan warkewa, akwai kuma wa'inda ba a warkewa, sai dai su ragu?
Ka san cututtukan na gaban mata wanda ke gaya maka, ai suna da yawa. Akwai wanda ake kira herpes. Shi ya ganye bazo zai kamar ya ƙuna ne a gaban matan, gindin matan, zai warke. Akwai da muke treating shi zai warke. Akwai na su gonorrhea, syphilis da chancroid, duk in aka samu yana warke, we treat it very well. Su warin gaban nan, su waye nan da nan akwai ka tuna magani for kwana 6 za ga ya warke kwata-kwata, ta warke har abada. To akwai wannan vaginal warts, shi za ga ya fi fito musu da abu dunkule dunkule a gabansu, har ma zai rufe ma wajen mafitsara da mahaifan gaba ɗaya. To shi ma akwai abin da muke yi sai ya warke, duk abin su mutu. So duk wannan suna fita fita suna warke. Amma dai kansa ne, shi ne in ya kai wani stage shi ba yadda za a yi fa, sai dai kawai a jira lokaci da Allah ya yi mutum ya mutu. To amma ai wahalan shi ake gudu.
Gaskiya ne.
Wahalan shi ake gudu. So gara da abu ya fara baki gane kan jikinki ba, da Allah ki zo a taimaka. Shi yasa Allah ya sa mu wannan ya ce shi wannan likita, wannan injiniya, wannan kafinta. A in gadon ki ya karye, ba kafinta zaki samu ba? To za ki zo ki samu likita, ce likita, gado na ya karye, sai in kalle ki kawai ce to me kike so in yi da wannan?
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Amma kika ce likita, ciwon kai jikina duk na rasa kanshi kwanan nan, zan ce a'a, tun yaushe, daga me kika fara ji ya same ki? Eh, ina da masaniya akan irin wannan da zan taimaka miki.
Gaskiya ne. To dakta,
To tunda ko haka Allah ya yi, ka gani, sai mu bi shi a hankali mu gane mu samu mu tsira gaba ɗaya insha Allah.
Wannan haka yake. To dakta, yana ga lokaci ya fara hararan mu, amma dai a cikin minti 1 zuwa 2 zan so ka ba ma iyayenmu, matanmu da ƙannenmu shawara akan yadda za su ƙara kare kansu, ko da na minti 2 ne zuwa 1 haka.
To masha Allah, gaskiya wannan abin da muke kira sanitation, tsafta, da tsaftace kanki, tsaftace gida, tsaftace muhalli, wallahi is very important. Kuma ki tabbata kina yawan wanke hannunki in kin taba abubuwan da ba kyau. Sa'an nan in kina al'ada, ki gyara tsaftacewa da kyau da kyau, saboda jini yana cikin babban hanyar da cuta ke daɗa yaɗuwa. Kuma lokacin al'ada jini ne ke fita, so dole a tabbata an gyara ke. Ko an bayan an haihu jini na fita, dole a gyaggyara, a ci gaba da gyara al'amurorin karewa yadda cuta ba za su bazu ba. So inda kina gyarawa, kina matakin tsaftoci, tsafta, kina tsaftacewa kanki kamar sau biyu ko sau uku in ba al'ada, ana al'ada ya zo sau huɗu ko biyar a riƙa yi, saboda a tabbata cewa yadda ya cuta su shiga an kau da su insha Allah. Mun kuma akwai cuta ya riga ya zo, to babu wani hanyar mafita sai dai a je a samu likita a asibiti, a kuma ba kunya a yi magana da zai gane ya samu ya iya taimakawa har a warke insha Allah.
To masu kallon mu, a nan za mu ja labulen shirin namu. Duka duka dai abin da za mu iya kawo muku kenan a yau, da fatan za ku ilmanta kuma ku amfana da dukkanin abubuwan da muka tattauna. A madadin bakon namu na yau, Dr. Adamu Ɗanladi Dawud, da kuma ni da na jagoranci shirin, wato Bello Yunusa, da kuma gaba ɗaya ma'aikatan ilahirin Kaftan TV, muke cewa ku kasance lafiya. Mun gode.
Masha Allah.